Karna fi buyutikunna, wato ku zauna a cikin gidaddajinku. Karna daga kalmar qarin ce ai. Qarin ko wa man yakuni shaytanu lahu qarinan Fasa'a qarinan.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya kasance shaydan shine abokin shi, to yayi munin aboki. Wato wanda ya zama makarun, wato wanda yake gwame da abu. Ina fata an gane. Shine sai aka ce su matan wa qarna fi buyutikunna, shine ku zanna a cikin gidaddajinku. Ita mace ahalin gida ce, amma ba an ce kuma ka raba ta da dukkan dangi ba.
Gaskiya ne.
Daidai ne, mace za ta je suna, za ta je aure, za ta je zumunci, za ta je dubiya, za ta je duk wani abu da ya dace mai alaka da zumunci. Iyaka ita fitatta kar ta zama tabarrujil wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, ya zama fita irin ta jahiliyya farko, ta riƙa bayyanar da adonta. Za ta yi ado, amma kar ta yi tabarruji. Tabarruji shine bayyanar da shi adon.
Gaskiya ne.
Me yasa aka ce mace ta sa lullubi bayan ta sanya adonta? Sai aka ce to wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Wannan daga saman kanta abin da ya wajen kirjinta, sai aka ce to nan ta sa khimar. Ƙasan kuma yudnina alaihinna min jalabibihin, ta sa dogon abu.
Ƙwarai kuwa.
Sai rufe wannan adon da ta yi. To in ta je inda ya dace ta bayyanar da adonta, cikin mata ne yan uwanta, cikin danginta ne, cikin abokai, cikin duk wasu waɗanda waɗannan ba muharramai ba ne, wato waɗanda muharramanta ne, to daidai ne za ta bayyanar da adonta.
Gaskiya ne.
Gaban mahaifinta, gaban ƙane, gaban uwa, gaban miji, gaban mata yan uwanta, duk wannan kawunta, ƙanan uba, wan uba, duka ƙanan uwa, wan uwa, duka Alƙur'ani ya bayyana mana cewa mace babu laifi ta bayyana adonta a wurin. To nan za ta iya cire wannan hijabin da khimar ɗin duka ta aje su gefe guda, ta yi hudodinta na mu'amalar rayuwa a cikin gida.
Gaskiya ne.
To amma ta fito a wannan shigai kuma ta ratsa ta keta inda ta ga dama, wannan shine aka hana mace ta yi. Sannan kuma kai ya zama abinta automatic ne, ya zama kawai ba ma magana sanar da miji, kawai dai ya zo ya tadda bata nan, inda ta yi niyya can za ta je, inda za ta je kuma ta je ta dawo sadda ta yi niyya. Wannan kuma babu. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Wannan kuma fawai ta maza ce, za ta sanar da namiji cewa zan je wuri kaza. Shi kuma sai ya duba, yana da dama ya ga inda ya dace ya ce mata i lafiya lau ta je ta je. Inda kuma ya ga bai gamsu ba ya ce kar ta je. Inda kuma ya ga ta fita, kila ta ƙara fita, abin ya yawa, ta ce to ya ce a saurara, ai an je wuri kaza, a bari kuma daga baya a je wuri kaza.
Gaskiya ne.
Kai ya zama shi ma ya daɗe kowace ƙofa ya raba ta da danginta. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Ka san akwai wanda shi da ya tashi aure, to yana nufin wannan da ya aura ita matai, to ita kaɗai ce uwar shi, ita ce za su yi mu'amala, ita za su yi zumunci, ita ya san da ita, ba ruwan shi da duk wani danginta, ya raba ta da kowa. To katsowa ta daga sama ta faɗo? Kahin ta girma ka ga abun so wurinta, suwa suka riƙe ta?
Yan uwanta.
Suwa suke zumunci da ita?
Dangi.
Suwa suka riƙe ta har ta rayu, har ta san abin da take yi, har kai ka ganta ka ce kana so?
Dangi.
Su ne suke riƙe da ita. Saboda haka to ka yadda cewa yadda ka san idan mahaifiyarka ba ta da lafiya, ko ƙaninka, ko wanka, ko ƙanwarka, ko yayarka, ko ɗanka wanda ba ita ta haife shi ba, dole ta narke ta mai da wannan abu ya same ta. In dai mace ce ta ƙwarai, to ba za ta bambanta ba wannan abun mahaifinka ne ya samu ko mahaifinta, mahaifiyarka ne abu ya samu ko mahaifiyarta, ƙaninka ne ko ƙanwarka ko yayarka, ɗanka ne wanda waccan ta haihuwa ko wanda ta haihuwa, duka tana ɗaukar su a matsayin ɗaya, tana riƙe su hannu biyu.
Gaskiya ne.
To kai ma haka ake so, ka riƙe ta, ka riƙe sauran danginta. In abu ya samu wani nata, ka yadda cewa kai ya samu.
Gaskiya ne.
Amma sai zama kai cinkin ta kawai, ita nan da ka aura kawai ita ka sani, ba ruwanka. Duk wata magana da aka yi maka ta wani ka ce kai ba ruwanka. To wannan babu adalci a cikin wannan auren. Kai ke da fawa, kana da dama ka ba da umarnin a yi kaza, kar a yi kaza. Don haka a cikin zamantakewar da ta gida, in za ta fita wani wuri, to wannan kuma za ta nemi izinin ka. Inda kaga ya dace a je sai a je, inda kaga bai dace ba kuma ka ba da haƙuri. Sannan ita ma kuma yana daga cikin mutuntaka ya zama in ka hana ta yin abu, to kada ta hannu kuma ta zo ta yi hushi. A'a.
Gaskiya ne.
Akwai wanda in ka hana ta ba za ta hannu ba, kaga wannan ba abin zama ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda kuma in ka hana ta za ta hannu, amma kuma magana ce ta hushi, sai ka gwammace da ka bata mata ta yi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan yar tijara ce. Yana da kyau ta gyara ɗabi'a, ta gyara hali, don wannan haƙurin da ta yi ba ta je ba, ta yi shi ga banza tun da ta yi hushi, kai dai ba za ka ga mutuncinta ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan ka ce to kazan nan a yi haƙuri, ta ce yi to ai ba komai, tun da dama ba a daɗe da zuwa wuri kaza ba, abin ai yana da yawa, wata rana a ci shi kenan, kawai ta ci gaba da harkokinta kamar ba a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kai ma za ka yi farin ciki.
Cewa yadda da ta yi ɗin nan ta gaske ce. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma ranar da ka samu wata kangararra wadda ba haka take ba, waccan din zaka tuno ta kace kaga in wance ce ba haka take ba. Mutuncin ta zai fito. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Qur'ani ya ga mana fala takhda'na bil wa qarna fi buyutikunna. Su mata aka ce ku zauna a ɗakunan ku, amma ba an ce ku rabu da dangi kwata-kwata ba. A'a, kada ku riƙa fita dai irin jahiliya farko. Za ku tambaya inda ya dace ku je, ku je, kar a raba ku da danginku. Wala tabarrajna. To yanzu kai arga ta malam, kai da ka raba ta da kowa nata, in ma tambaya biyu cikin ku ai ba a san mai rigan wani ba.
Ƙwarai ku.
In ka riga ta, ina za ta?
Ta shiga.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai rabuwa. Wata rana tana kamawa a samu saɓani a rabu.
Ƙwarai ku.
Sannan kuma sai ta je ta nemi dangin wanda ka raba ta da su kwata-kwata, komi in ya same su ba ta zuwa. Kuma sha'ani na rayuwa, wata rana zai same ta, wata rana zai sami wani.
Tabbas.
Na fata an gane. Kai ma ai kana da abokan mu'amalarka. Da haka idan wani abu ya same ka, al'umma kake kewaye ka. Haka akwai wani abu in ya samu mace wanda kai kuma namiji wannan abun baka iya shi. Jarabawa tana samun mace wanda dole tana buƙatar mutum kusa da ita, a zo a zauna ki da yanayin jarabawa ce na rayuwa na jinya. Kai za ka fasa komi ne ka zo ka zanna ka riƙa mata wanka?
Bai yiwa.
Wannan kuma lokacin harka ce ta dangi, dole a nemo su kuma. Na fata an gane.
Ƙwarai ku.
Saboda haka shi dan adam hannun al'umma ya zo, ana haiho shi mutane suka tattaro shi, suka riƙe shi, suka tattala shi har ya zama mutum. Haka kuma in tafiya ta tafiya, in zai koma kuma mutane ne za su tallabe shi.
Haka yake.
Saboda haka wajibi ne kai ka zama na al'umma ne. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala tabarrajna, kada su riƙa bayyana adon su tabarrujar jahiliyyatul ula, wato bayyana ado irin na jahiliyya farko. Sai Allah mai Allah ce to ku riƙe ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba ku zama ɗaya da sauran yamtin mata waɗanda ba matan manzo ba, amma da sharaɗi in taqaitunna, in kun ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Da haka idan kuka ji tsoron Allah, to wannan karamci zai baibaye ku. Don haka ku riƙe fala takhda'na bil qawli, kada ku sa kwalkwasa a cikin magana. Wannan kuma ya haɗa da kowaɗanne irin mata ma. Idan wani bako a janabi ya zo, bako ne ya zo, mijinku ya zo nema, a'a wani kwatance yake so a yi mashi, kawai sai ya katari mata ne ya tadda, sai ya masa tambaya ko kuma ya sallama a gidansu. Sai Allah ce to fala takhda'na bil qawli, kada su sa kwalkwasa a cikin magana. Wata mu'amala za ta iya kamawa da maza, ƙarshen ta kila kin je zaki hau mota haya, ko kin tare mai taksi ko mai keke napep, ko wani ya zo ya sallama ma mijinki bai nan, to ki yi magana adi, wato magana wadda ba wata kwalkwasa a ciki.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai dai in kasuwa kike, ke din ta saidawa ce, jawara ce ko budurwa, to wannan kuma kiran kasuwa wanda shari'a bata hana ba za ki iya ki a matsayinki na kayan talla.
Gaskiya ne.
Amma matuƙa an riga an saida an anshi kuɗin.
To a tsaya matsayin
Yawwa, kina mijinki, to ki tsaya a matsayinki na mai miji, kar ki yadda ki sa wasa cikin lamarin. Shine fala takhda'na bil qawli, kada ku sa kwalkwasa a wurin magana, saboda akwai magana normal wanda dama haka ya dace ki. An sallama ma mai gidan, mutum ya yi sallama ta ɗaya ya ji shiru, aka ƙara sallama ya ce kai mai gidan bai nan, aka dake kuma daga nan babu sauran wata magana. Kaga shikenan ya ga ba wata ƙofar shiga.
Ba ƙofa.
Amma an yi sallama kin leƙo kin ce wane ne ke magana, na ji kamar muryar wane, ai mai gidan baya nan yau, ai satin shi guda, ai yayi wata ya dawo.
A'a.
To duk waɗannan maganganu a ce ai da ma ya sa ba haka yake ta nan, ni kaɗai nake kwana wallahi. A'a, to
Ya ba da sata ansa.
To me wannan bayanin? Me alaƙar shi?
Babu.
Kenan fala takhda'na bil qawli, kada ku noƙar da magana, shine ku sanya kwalkwasa cikin magana. Haka shi ma sai ya zama zuwa kika mai NAPEP, zaki hawa NAPEP din shi wuri kaza kawai za a kai ni, shikenan.
Ƙwarai ko.
Bisa hanya ana cikin tafiya kama cewa ka ashe lungun nan naku bai da hanya, kin ganin duk ramu ne. To wannan abai daga cikin harkar magana sayan mashin, hawan mashin. Ba dai an yi magana an bashi kuɗi ba, shikenan a ci gaba da tafiya, shikenan. Duk wani labari da ya ɗauko ki gum kawai kamar babu shi. Ya ɗauko surutu iri iri ya ta magana, wannan leshin naki yana da kyau, ina kika saye shi? Banza da shi, kin gane cewa mutumin banza ne.
Mutumin banza ne.
Yawwa, duk wani labari da ya ɗauko ba ruwanki da shi. Haka kuma maza ku kame mutuncin ku.
Da kuke zuwa ku yi hudodi tare da mata, kila ɗan kunne kake saidawa ko tsakiya ko sarƙa ko kayan kiri, ka tsaya iya a harkokinka na abubuwan da kake saidawa.
Ko bireziya.
Yawa, ko breziya, ka riƙa ɗaga ta kana cewa wannan breziya ai da gani za ta yi miki kuwa. To kai ya kai ka gane? Ta ina ka gane? Ita ai ita za ta ce wannan za ta yi mata, wannan ba za ta yi mata. Amma kai yanzu saboda Allah ka ɗaga breziya ka riƙa ce ma mace wannan breziya za ta yi miki daidai ko kuma ba za ta yi miki daidai ba. Kai ya haka kare mata kallo ka gane wannan breziya ta yi daidai da ita?
Ce lamba kaza ce.
Ko pant, ka ɗauko pant ka ce wannan hajiya wannan zai miki. Ya kai ka gane kai ba in ba muna huci?
Da ku gire.
Eh, ita ya kamata ita za ta gane ta ce wannan zai mata, wannan kuma ba zai yi mata ba, ko kuma mijin in shi ya zo sai mata.
Bai Ƙwarai ko.
A duniya ba shaida kamar wannan mijin.
Babu.
Shi ne zai tabbatar da ce wannan brazier za ta yi mata ko wannan fannin ya yi daidai da ita.
Ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne.
Amma daga ba ita ba, na biyun mijin ne kawai, daga nan ba wani duniya.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya faɗi ya yi shishigi.
Ƙwarai ko.
Fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa sa kwalkwasa cikin magana, kawai ku yi magana kwara ɗaya, maza maza magana kawai ku yi ta, shikenan magana ta ƙare.
Bil
Wa qulna qawlan ma'rufa.
Fa yadma allazi fi qalbihi.
Eh, in kuka sake kuna yin kwalkwasa cikin magana, fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda a zuciyarsa akwai cutar munahurci sai ya sa tsammani.
Ƙwarai ko.
Cikin magana nan ake samun sako. Mace za ta iya magana, daga nan ka ƙara matsowa ka ce ya sunanki. Za ta kuma iya yin magana ka ja da baya, daga nan baka so ma a ganka.
Ƙwarai ko.
In kai magana ta ce ya aka yi ni fa da mijina, me kake nufi ne?
To.
Iya nan ba za ka so ma in an leƙo wani ya ce da wa kike magana, sauri zai sha kwana, bai so ma ga cewa shine.
Gaskiya ne.
Amma aka fara magana ta riƙa cewa to ai ka ganin mutane suna ganin mu sha wannan kwana. To kenan ka ga yaya? Ko kuma ana cikin magana kawai ta tambayi lambar waya, a kowa san munafuka ce.
Munafuka ce.
Shi Allah ya ce kul fala takhda'na bil qawli, kada ku riƙa sa kwalkwasa cikin magana, fa yatma allazi fi qalbihi maradun, wanda a zuciyarsu akwai munafurci na cutar son neman mata, sai ya sa tsammani. Wa qulna qawlan ma'rufan, ku yi magana wadda ta dace da shari'a. Sai Allah ya ce
Gaskiya ne. Wa qarna.